Asalin yadda tarihin Shi'a ya faru a Najeriya, wato a 1978, yau shekara 22, aka samu gwamnati ta kafa a Iran. Da ta kafa a Iran sai aka yi taro. Taron nan an yi shi a nan ABU ne a Zaria nan. Da aka yi taron nan sai aka ce to a tura ɗalibai daga MSS su tafi su je su ainihin yi munna. Kama a ce mutum ya haihu ai za a tura a ji a munna ko? To sun samu gwamnati ana yi musu munna. To daga nan cikin ɗaliban a lokacin da aka tura akwai shi Zakzaky, yana daga cikin ɗaliban MSS a lokacin, yau shekara kama 22. Da suka je suka dawo, sai su waɗannan mutanen Iran 'yan Shi'a sai su kuma suka taho kawo ziyara ta musamman, ba don komai ba don su zo su godiyar munna da aka taya su. Da suka zo godiya shine sai suka nemi ɗalibai a lokacin nan na MSS su ba da goyon baya a rinka aiko da littafan Shi'a da kasusuwa da sauransu. Sai su suka ce a su gaskiya saboda Allah suna son su yada addini ne irin yadda Shehu Usman ya, don haka za su ba da littafan Shehu Usman a buga musu. Tun daga ran na mutanen Iran suka gudu ba sake dawo musu ba. Wannan na ɗaya daga cikin waɗanda aka yi zaman da shi shine limamin Tukur-Tukur a yanzu, wani matashi ne malami, sunan shi Malam Aliyu Tukur-Tukur. Suka ce su gaskiya ba za su yi shi'a ba, za su yi addini ne mai kyau. To tun daga lokacin aka yi ta musu sharri, su aka yi ta ɓata su. Wannan sai su Zakzaky suka ci gaba da da'awar, amma sai suka ci gaba da a ɓoye. Da da'awar ta yi ƙarfi sai su yara matasa waɗanda galibi ba su iya karatu na addini ba, sai dai su je a faɗa musu magana kawai shikenan sai su zo suna faɗi. Sai ku ji yaro yana zagin Muawiya. Yanzu kamar a ce yaron ki ne, ɗanki halan malak, sai zo yana zagin uwarki, sai zo yana zagin uwarki. Wai me yasa? Wai saboda ta cuce ki. To tunda uwarki ta cuce ki, shi kuma jikanta kullun da an ce hajiya wance sai ya ce shege, Allah ya tsine mata albarka. Ke da aka cutan zaki yadda misali ma haka ne? To saboda haka al'amari ne na ainihin cin mutunci. Allah madaukakin sarki ya tsare. Kun ji wannan magana kenan. Sannan na biyu, zagin sahabbai, wannan babu shakka su ne. Kun ga wannan littafi na taho da shi a matsayin misali ne, littafin Rijalul Kashi. A mai wannan littafi ya ainihin ci mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a inda ainihin ya zage su zagi na ainihin fitar arziki. A cikin shafi na 12 ya ce sahabban manzon Allah sun yi ridda baki ɗaya, da manzon Allah ya rasu sai suka yi ridda suka zama kafirai sai ‘yan kaɗan kamar guda huɗu. A cikin shafi na 180 kuma a wannan littafi ya ce a duk wata zina da aka yi a duniya alhaki na kan Abubakar, Abubakar sahabban manzon Allah. Haka duk wata giya da aka sha, haka duk inda aka yi kisan kai har kiyama ta tashi laifi na kan Abubakar da Umar. Sai ya ce don haka mu muke tsine musu albarka, kuma muke cewa duk jama'a mu su tsine musu albarka, kuma mu mun yi baran-baran da mu da su ba mu ba su. Gashi wannan Rijalul Kashi li Abi Amr Muhammad ibn Umar ibn Abdul Aziz al-Kashi, ga wannan littafi kun gan shi, daga can ƙasar Iran ainihin aka bugo shi. Waɗannan littafan mun ainihin mallake su ne tun kafin su san cewa ba za a bi su ba, don da suna tun kuɗo littafan suna ɗaukan za a bi su. Kamar littafan ɗariƙa ne, muka fito da wani littafin mun mallake shi da daɗewa, sai a ce ƙarya ne muka yi, saboda muka zo muna tona asirin sai aka ɓoye. To mu kuma mun riga mun siya. Sai zan wani littafin bai wuce naira 30 ko naira 20 muka siya, ya daɗe a aje shekara 15, in ka fito da shi inda za a je kasuwa ma ba za a same shi ba. Yanzu kamar wannan littafin sanda na siye shi naira 25 na siye shi, gashi tuntune mai, amma naira 25 na siye. Da za ki je ki bincike irin waɗannan yaran masu zafin kai, kai kana da littafin bai da shi, amma su dai sai su ce su wallahi ƙarya ne kaza kaza kaza. To Malam Abubakar na Farfaru, limamin Farfaru da ke Sokoto, dattijo ne ya kai wajen shekara 60 yanzu a duniya. Shi kam ya sha zuwa Iran, ya ce shi ran da ya je Iran daga ran nan ne ya da daga rakiyarsu. Da ya je Iran ya ce abu na farko dai ba su da masallacin Juma'a, don su sallar Juma'a sun ce ba farilla ba ce sai sanda Mahadi ya bayyana. Don haka ko ka yi Juma'a sai ka sake ainihin abin nan sallar azhar a bayanta. Ya ce to don haka a fili suke sallar Juma'a tunda ba dole ba ce. Ya ce to mun zauna muna shirin za a yi sallar Juma'a, liman yana zuwa. Ya ce ga limami duk inda mutum ya kai cikar kamala ya kai, ga gemu ga saje ga naɗi ga komai, ya zo zai yi huɗuba. Yana ainihin fara huɗuba sai ya fara kiran sunan Abubakar da Umar, yana zindima musu zagi, yana tsine musu albarka. Shi.
Malam Abubakar, ina nan da kaset ɗin, a nan garin suka zo suka yi wa'azi, mu muka tarbe su muka je, na ɗauki kasusuwan guda uku ne, sun sa wa kaset ɗin jana'izar Shi'a, da suka je suka muƙabalanci Zakzaky cewa in dai shi ɗan halal ne, a babban dodo akai, sai da muka kai wajen ƙarfe 3 na dare. Suka ce in dai shi ɗan halal ne ya fito, ai sun san shi ya san su, ba duka ba zagi, a fito a tsine wa maƙaryaci albarka, kuma a roƙi Allah ya saka wa maƙaryacin cikin mu jaraba da bala'i kafin ya mutu. Yaki fitowa, kusa da gidan shi akai lokacin tun yana ainihin can Kwarbai, akai a babban dodo. Sai wajen ƙarfe 3 dare, na san cewa sai wajen ƙarfe 4 na dare muka iso anguwan nan lokacin. Ina nan da kasusuwan guda uku ne na ɗauka da kaina. An yi wannan yau shekara 5 da suka wuce kenan. Shi yasa nake cewa waɗannan yaran su yi a hankali. Akwai abubuwan da aka yi ne su tun lokacin ma su ba su damu da addinin ba. Wasu ma gaba ɗaya ba ruwansu da addini a lokacin. Misali, a dai wannan shekaran ne a 1994, ka yau kamar shekara 6, su 'yan shi'an suka je suka tara Zakzaky, suka ce su kan ba za su yi shi'a ba a masallacin BUK. Ni ina masallacin ran da abin ya faru. Ya zo ya yi musu wa'azi, suka ce to suna son ya gaya musu shin yana jan su zuwa ga shi'anci ne ko zuwa ga musulunci. To ya zo zai inda inda, ashe sun shirya, sai suka faɗo kan shi da gudu, duk da an yi banga-banga an tattare da hannu haka, amma su sun yi shiri. Kuma mu ran nan muka yi mamaki, mun zo muka ga duk wata bishiya da ke kewaye da masallacin Juma'a na BUK an tsintsinke ta, an gyara tsumangiya, an aje. Ashe wai akwai shiri ne yadda in ta kure maka ga tsumangiya nan ɗauka ka shuɗa mutum. Shiri ashe suka yi kyakkyawan shiri. Ana zuwa sai muka ga abu ya hargitse. Masallacin BUK in kika taho zaki fita ta wajen liman haka, to sai ki hagu, in kika yi hagu kuma sai ki dawo sai ki fito ga ƙofa. To sai Zakzaky da suka ritsa shi zai gudo inda motar shi take, motar tana daga can gabas da masallaci. Da ya kwaso da gudu haka sai ya fito ta wannan wurin. To gaskiya saboda Allah dukkan mu mun ɗauka cewa ya fita ne, dan haka sai aka yi wajen motar shi, suka je suka farfashe motar. Mu da yan jarida ne, yan kallo ne mu. Shi yasa wasu yara yan nan muciya da ke mangorori da suka kyallara suka gani sai suka ce wai akwai labari. Duk a ido na aka yi. Ashe gogan naki ya haye kan manara irin can ginin nan da ake na masallaci, dama ane matakala can ya haye. Aka yi nema kamar ya tashi sama, ina aka yi da shi, tsuntsu ya yi kaza. Sai can da hankali ya kwanta tukuna, sai su Malam Ilu masu gadin masallacin sai suka sako da shi, waɗanda suke sai da ƙasar ɗin Dr. Ahmad, da suka sako da shi. To kun san dole an kaɗan firgita wani lokacin, kun san yaro ne ma sai ya saki fitsari. To shi din sai fitsari ya kama shi. Wallahi in sharri nake mishi, Allah ya muna azaba mafi zafi a duniya. Ido na ya gani ne, ba labari aka bani ba. Da ya sako sai ya ce Malam Ilu don Allah ya taimake shi da wani abu zai yi fitsari, tunda ba dama sun tare can ya fitsari. Shine sai Malam Ilu sai ka mai wata roba. To shi Malam Ilu mukan yi wasa cewa shi ba Kano ne ba Zazzagi. Shikenan da ya zo sai ya ce ga fitsarin abokinka ba Zazzagi ko za ka abin nan. Haka muka Malam Ilun nan yana nan da ran shi yanzu a masallacin biyu ke. In kuna sauraron karatun Dr. Ahmad a kaset, zaki ji wani da yake Allahu Akbar, to shine Malam Ilu. Zaki ji yana what, to shine Malam Ilu. To ki je ki tambaye shi. Ai shi yasa lokacin da na gaya wa mutanen Zaria magana aka ɗauka a kaset, sai na ce ku je ku kai wa Malam Ilu ya ji, in ƙarya ne don Allah a ƙaryata ni daga can a aiko da kaset. A ido na akai, ba wai labari aka bani ba. Su kansu ba su san na da labarin za a IBC din ba. Kaset ɗin da na yi ma na allura ta tono garma, ni na je na ɗauke shi da kaina, don galibi ba su san ni ne Albani ba, cewa suke wani kankame ma mutum ne da wani naɗi da saje da furfura. Ni na je na ɗauka da kaina a 1995 Zakzaky zai yi wannan abin nan ɗin. Wai suna zargin shi yana neman matansu, yana kaza, yana kaza, yana laifuffuka 70. Shine da ya faɗa ya Allah ya sai ta ɓarɓake kamar zai kuka. Ai nan kwasai wasu 'yan mata suka kwashe da kuka, wata hadda birgima. Na ce o kama an wa kanin ubanki. Shi yasa da na sa kaset ɗin da na sa, ai za ku ji akwai kukan mata. Wata ta kwashe da kuka kawai haka. To Allah ya kiyaye. To kun ji wannan. To don haka kwangila ce aka ɗauko. Yanzu akwai kaset. A wannan lokacin akwai wani yaro ɗan Kano, suna daga cikin waɗanda suka ce su ba su yarda su ci gaba da bin shi akan haka ba. Sai ya kaset, ya sa wa kaset ɗin haɗe-haɗen maganganun Zakzaky na shi'anci. To wannan kaset ɗin sai ya saka maganar Zakzaky, sai kuma ya raddi. To ni kaset ɗin ni ban ce komai a ciki ba, na fito da kaset ɗin ne kwanan nan. Kaset ɗin yau shekarar shi 5 da yi. Ni sai na sa wa kaset ɗin suna Kura ta ci kura. Su isu ne suke dukan junansu.
In ni ne magana sai a ce Albani na zagin malamin mu. Yau ga ɗalibin shi ne sai ya ce bari ku ji magana wannan kafiri zindiki, Allah ya raba mu da sharrin shi. Sai ku ji ya sa a nan ciki ne aka sa ya ce wai sahabin Annabi Mughiratu dan Shu'ba an kama shi yana zina. Da ya gama faɗi sai ya ce in wannan ne zagi na zaga, in wannan ne zagin sahabbai na zaga. Kasadin duk wanda take.